Ka tuna abun nan da ka ƙwallafa ranka akan shi? To da ka mallake shi farin cikin ya ɗore? Sau tari wasu kan ɗora zafin burin mallakar abubuwa daban-daban, musamman wanda ake yayi, don dai su ma su shiga cikin masu baza capacity a dama da su. To amma fa abubuwan ba su cika kawo farin cikin da ake tsammani ba. DW Hausa ta jiyo ta bakin wasu da hakan ta taɓa faruwa da su. Inda Malam Abbas daga jihar Katsina ya labarta mana cewa tabbas ya taɓa ƙwallafa ran shi akan wani babur ɗin manyan yara da ake yayi, sai da ya haɗa da ciyo bashi ya siyo, amma a satin da ya mallake shi aka sace babur ɗin, kuma har yanzu yana kan biyan bashi. Ita kuwa Malama Aisha cewa ta yi wata abayar mata masu capacity ce ta taɓa shiga ranta lokacin bikin sallah, hakanan ta karɓi kuɗin kayan sallar ta baki ɗaya har da ciko aka kawo mata ita guda ɗaya ta saka, hankalinta ya kwanta. Sai dai ta ce wannan riga fa haka ta zame mata tamkar uniform, har ta fara kunyar fita da ita cikin mutane. A cewar Malam Abubakar daga Kano kuwa, wayar iPhone ce ya taɓa ƙwallafa ran shi a kanta, har ta kai ya kasa jurewa ya ɗauki kuɗin gadon shi faka-faka ya miƙa ya karɓo. Ko wata ɗaya ba a rufa ba ɓarawo ya awon gaba da ita, inda ya ce tun daga nan ya sassauta wa nacin abin duniya. Shin ku wa kuka sani wanda ya taɓa ƙwallafa rai akan abu? Kuma me ya faru daga ƙarshe? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.